A cikin darajar manzon Allah da martaban manzon Allah, wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fita wajen gari. Da ya fita wajen gari, sai ga wani bawan Allah kafiri ya dawo daga harkokinsa, sai ya kacibir, sai ga manzon Allah. Yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ce, "Ya kai wannan bawan Allah, ba ka so kai imani da Allah, kai imani da ni ba, ka musulunta? In kai haka, Allah zai baka aljanna, zai baka rahama, zai baka jin kai." Sai wannan bawan Allah sai ce mu Annabi, "Abadan Abdullahi, haka kawai wai ya musulunta, Annabi bai nuna masa wata mu'jiza ba?" Sai Annabi Muhammadu ya ce, "Me kake so a nuna maka?" Sai ce in har Annabi yana son ya musulunta, to sai ya tabbatar Annabi ya kira wancan bishiyan ta zo har nan ta sheci Annabi a gabansa. Wannan mutumin sai Annabi ce, "In dai wannan shine damuwanka, wannan mai sauƙi ne." Annabi ce, "Ba ni ba, kai ɗin nan ka je ka gaya ma wancan bishiyan, ka ce mata ta amsa kiran Rasulullahi." Wannan bawan Allah yana tafiya, ya je ya ce ma wannan bishiya, wai ki amsa kiran manzon Allah. Wannan bishiya haka ta jijjigo jijiyoyinta gabaki ɗaya, kanta ya koma ƙasa, har ta jawo jikinta kiriri ya zuwa garin manzon Allah, har ya zuwa wajen manzon Allah. Tana zuwa ta ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadur Rasulullah." Wannan bishiyar ta shi Annabi. Wannan mutum ya rude, ya rude, take dai ya musulunta a gaban manzon Allah. Ita kuma wannan bishiyar ta koma inda take kaman